الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa'i, aya 64, inda Allah Ta'ala yake cewa, "Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah." Ba mu aiko wani manzo daga cikin manzannin da ake aikowa ba, sai domin a yi masa ɗa'a da izinin Allah. A yi masa biyayya shi ne tasdiquhu fi ma akhbara. Sannan ijtinabu ma naha anhu wa zajara. Sannan infazu ma amara wa alla yu'badallaha illa bima shara. Na tafi da nisa. Gaskata duk abin da ya faɗi. Yin ɗa'a ga duk umarninsa. Barin duk abin da ya hana. Sannan mutum alwashi ya yi alwashi bai yin wani abu sai yadda annabin nan ya tsara. Sai dai in ya manta, yana tunawa zai koma. To saboda haka nan a yi masa ɗa'a, wannan ɗa'a da aka ce a yi masa da izinin Allah ne. Yuta'a bi iznillah. Walau annahum idh zalamu. Inda abun za a ce lokacin da mutane suka saɓa wa Allah, suka saɓa wa kansu, zalamu anfusahum, suka cuci kansu da saɓon Allah, ja'uka, za su karyo su zo su same ka ya Rasulullahi. Fastaghfarullaha, suka nemi Allah gafara a gabanka. Wastaghfara lahumur rasulu, kuma manzon ya nema masu gafara. Wato za su zo wajen annabi su nemi Allah gafara a gaban annabi.
Sannan annabi ya sa baki ya roƙa masu gafara. In suka yi haka, lawajidullaha tawwabar rahima. Da ku sun samu Allah mai yawan karɓan tuba ne, Allah mai cin ƙai ne. Fala wa rabbika, Allah ya ce na rantse da Ubangijinka ya Rasulullahi. La yu'minuna, ba su yin imani kwata-kwata, ba su yi imani ba. Hatta yuhakkimuka, sai sun gabatar da kai mai hukunci fi ma shajara bainahu. Yau ko zama kai kana shugabantar mutane, shikenan kana zaune da su, su ɗauki hukunci su kai wa wani. A'a, kana ma zama tare da su, su zo su tambaye ka, ka yanke hukunci, wani sai i warware. Ya ce a'a, kakka yi haka. To kaga duk mutumin da ya maka wannan, to kai ma sai ka zama mai hankali. Gobe in zo ya sake tambaya ka ce a'a, yanzu kana gabana, je ka kai wa wani. Ka san yadda muka yi da kai lokaci kaza, ka je ka koma ka kai wa wani. To yanzu ma wannan matsalan ɗauki kai masa. Ni 100%, kada ka ga kamar na yi fushi, ba fushi ne ba. Ɗau matsalan kai masa, ni ma na yadda da abin da ya yanke. Saboda kana amma a ce maka ga annabi a zaune wai a ɗauki hukunci a kai wa wani. Saboda Allah ya annabi zai yi, ba ko zai ba yadda zai ji a ransa. Shi fa Allah ya aiko, shi ya koya wa duk wanda ya ƙwace a'a yanzu tun daga aje wajen wane ya fi sauƙi. Kamar yadda mutanen can na baya. Ina ji aje wajen wane, a'a ma ya yanke hukunci a ce a'a aje wajen sahabinsa. Aje a tambayi Abubakar manaji. Abubakar ya maimaita wace a samu wani sahabin ko za a samu sauƙi. Shin suna zaton kenan inda wani sahabi zai ba da sauƙi sai a yi sauƙi? Shin addinin taruwa aka yi da annabi ana gudanar da shi? Ta yi manzanci da wahala, amma sai ka gano irin wannan abu sai ran da aka yi maka haka. Ran da ka yi hukunci, in Allah ya taimake ka kai ma sai ka gani a gidanka matarka ta warware. Ai haka ne, hada subhanallahi. Ai wani haka ɗabi'an mutane suke. Kuma tabbas in dai jonin kaka ka san kaya ka, in Allah da kafin ka mutu sai ka ga haka kai ma. Ka ji daɗi yake ji. To kai ba manzo ba, ba komai an maka ka ji haushi, me ya tsammanin ka manzo? Shi fa aka sani, shi ne shugaban shirya, shi ne shugaban ba da tarbiyya. Kai amma dunkule an ce duniyar kaf farkonta da ƙarshenta shi ne shugabansu. An gaya masa ya gaya wa mutane haka, ana sayyidu waladi adama wala fakhara. Ba fariya ba ne, ba haka abin yake. Sashi aka yi dole ya faɗi. Tama ga abin da ake masa. Ba a maganan wancan yau da in kafiri ya faɗi ya kaga maganan kafirancin da zafi. Mai masu laula unzila hadal Qur'an ala rajuli karimin kenan min alqaryatayn azimin kai ko min alqaryatayn azim rajulin din sifansa shine azimun din can. Mai isa da gaskiya ne a samu wani babban mutum a wayannan garura guda biyu aiko, a rasa wanda za a aiko sai maraya. Wulakanci. To amma waye mai maganan arne ne? Ba za ka damu ba. Sai ba mamaki jahili ne kai, baka san Allah ba. Da ka san Allah da baka faɗi ba. Dukkan mu halittan Allah ne. Shi ke zaɓin wanda ya ga dama, shi ke bayar da abun da ya ga dama, shi ke bayar da yadda ya ga dama, shi ne yake ɗora wanda ya ga dama, shi ita am abaita. Ka faɗa masu na subhanallahi, kaga Allah ya fusata haina rantsuwa da kansa. Ai ka san maganan babba ce, saboda duk wanda wannan abu ya taɓa sama ya san girmanta. Amma in abun bai taɓa samun ka, za ga to menene zai same ka. Na rantse da Ubangijinka.
Ba su yi imani ba, za su yi imani ba hatta su hakkimu ka, sai sun ɗora ka kai za ka yi hukunci fi ma shajara bainahum, a abin da ya gudana tsakaninsu. Hukuncin ɗaya bai isa ba, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba su samu wani damuwa ba a ransu, ko damuwa ba su yi ba, suka gaskata mimma qadaita wa yusallimu taslima, su sallamawa hukuncin ka sallamawa. Kaman yadda in Allah ya ka dogo ka sallama kai dogo ne, idan Allah ya ka gajere ka sallama kai gajere ne, ka gode wa Allah da ya ka gajere, haka yafi maka kyau. To hakan annabi ya in aka baka gaskiya ka sallama, haka in aka baka kai nasara ka sallama, irin yadda in aka ce ba kai nasara ba shi ma ka sallama. Wannan su ne ayoyin. Akwai karatu a cikin nan, amma mu'amaloli ne sai wanda ya ɗanɗana, ko kuma yara ku riƙe zai muku amfani. Ba ku ɗanɗana ba, duk da zai za ga in an ce ba ku sani ba, na san haushi kuke ji. Eh, saboda mu mun biyo ta nan wurin an ce mana yara ne ko mu ji haushi. Daga baya muka yadda yara ne mu, wallahi da gaske yara ne mu, tun da mun san haka abun zai zama ba wannan shirin za mu yi ba. Sharhul kalimat bi idhnillahi, idhnullahi shine ilamuhu bi shay'in wa amruhu bihi, shine idhin sanarwan Allah Tabaraka wa ta'ala da abu kuma ya ba da umarni da shi, shine idhnu wa adina li rabbiha. Saboda haka nan wa adina li rabbiha wa huqqat. Zalamu anfusahum ay bitahakumi ila taguti, su ɗauki hukuncinsu su kai wa ɗagutu. Wa tarkuhum tahakuma ila rasulillah, da barin kai ƙara zuwa ga manzon Allah, barin kai ƙara zuwa ga littafin Allah. Tab, yanzu mu ya za mu yi? Da wacce fiskan za mu je lahira? Iyaye sun mutu suna shari'ar Allah, suna shari'a da Alƙur'ani, suna shari'a da sunnan manzon Allah, suna shari'a da fahimtan bayan Allah ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Yau an cire an yar gefe, an ɗauko wancan an ɗora. Allah ka gani mu dai mun yi bara. Istaghfirullah ay talabu minhu, suka nema daga Allah an yaghfira lahum bi labzi Allahumma ighfir lana aw Allahumma ko aw astaghfirullah yuhakimuka ay yaj'alunaka hakaman, sai sun sanya ka kai ne ƙadin, kai ne mai hukunci bainahum wa yafawwiduna al'amra ilayka, su sallama hukunci gare ka fi ma shajara bainahum. Ya zo da naharu shajara ikhtalata, inda ya cakuɗe, waktalafa aka samu saɓani, wannan ya ja, wannan ya ja, aka biyo ramin ya ƙi ɓullewa, aka biyo ramin ya ƙi ɓullewa. Wa minhu summiya shajaratu shajaran, ai daga nan ne ake kiran bishiya bishiya. Ita shi canza zama. Juya ta kuiɓin kai kallo nan. Ina fara yin to ai ba yankwala za ka ba littafi ba ka zo kallo ko ka zo ka ji ɗumi ne. Ka sa hannu to ka dinga jin ɗumi a cikin littafi. Kakkaɓata mana lokaci. Daga wannan ne ake cewa bishiya bishiya. Liktilati a gasaniha, saboda sarƙuwan rassanta. In ka bi layin su mai yake da suna su Alhaji Shehu can wajen gidansa, bishiyoyin na can ɓangaren masu sarƙe da na nan.
Ita kanta ita bishiyar guda ɗaya ta miƙe tsaye, wannan rassan su yi haka, wannan sun yi haka, sun taru sun cakuɗe da juna, wannan ya malka ya malka ya shiga haka, wannan ya malka ya malka ya shiga haka. To ta kai ma reshen ya tafi ya bazu, wancan ba ya taho ya bazu, wannan ta shiga cikin wannan, wannan ma ta shiga cikin wannan. Shi yasa ake ce masa shajara. Rassa sun sassarƙu da juna. To ai haka mas'ala take sarƙewa. Idan ta sarƙe, fitar da ita balle a samu hawa. Bai duba inda aka bi aka je dawo, kawai sai a bashi gaskiya. Ai aka sanuha qala tarfa wa humul huka wa humul huka wa humul hukamu arbabul huda wa su'atun nasi fil amri shajar. Wa humul hukamu arbabul, su ne masu hukunci, masu yankewa, arbabul huda, masu shiryatarwa, shugabannin shari'a, wa su'atun nasi, masu kai koman mutane, fil amri shajar, cikin lamarin da ya sarki yi cakuɗe. An gama wannan sai ya koma inda aka taso. Yanzu dai shajara ya bayyana sassarƙewa fi ma shajara baina, cikin abun da ya sassarƙe tsakaninsu. Ai ikhtalafu fihi likhtilati wajhi al-haqqi was-sawabi fihi bil khata'i wal batil harajan, ma'ana dhiqan wa taharrujan mimma qadaita, ay hakamta fihi, wa yusallimu, ay yuz'inu liqabuli hukmika, su ba da kai wurin karɓan hukuncinka, wa yusallimu bihi tasliman tamman. Ma'anar ayataini ba da taqariri khata'in wa dalalin man arada an yatahakama ila taguti. Wato bayan tabbatar da kuskure da batan wanda suka yi niyya za su kai hukuncinsu zuwa ga ɗagutu. Waye ɗagutu? Ka'ab ibn al-Ashraf. Tunda yana hukunci da son ransa. Al-yahudi. Ga tsarin Allah, ga wane ne suka tafi wajen ba Yahude ya musu hukunci. Ba hukuncin ba Yahude asalinsa ba shine demokradiyyan ba ko gurguzu ko wane ne. Wahum al-yahudi wal munafiqi, su wa'inda suka rikicin nan ba yahude ne da munafiki. Fil ayati sabiqa akhbara ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima annahu ma arsala rasulan min rusulihi, Allah bai aiko wani jakada daga jakadunsa ba, almi'ati ɗaruruwa, illa wa amara al-mursala, sai da umarci wanda aka aiko ɗin nan ilaihim bi ta'atihi, su yi masa da'a. Jakadan nan da aka turo daga Allah lallai ne dole ne yi masa da'a, wattiba'ihi wattahakumu ilaihi, da kai kare kare zuwa gare shi, wata hakimihi fi kulli ma yaktalifuna fihi, da sa shi hukunci cikin duk abin da suka yi saɓani a cikinsa. Wadhalika amruhu, wannan shine umarninsa. Na ga naharun, kada ku ce min komai. Wa qada'uhu, wannan shine umarnin Allah kuma ainihin shine hukuncinsa. Wata qariru wata qadiruhu, fama sha'a kana, abunda yanke shi za a yi, wa ma lam yasha lam yakun. To tun daga fasila an samu, ko tambaya za ka yi sai irin wannan ya sarƙo, to sai ka yi magana a baya. Amma ana tsakiyar karatu kai ka kwala kira salamu alaikum, ya dace ka duba nan wurin sallaman ne. To saboda haka nan sai mu koma tun da an je inda aka tsaya, mu dubo wancan naharu, menene aka faɗi a ciki, ko muna da wani abu da za mu kalata. Shi dai naharu ya taso me yake da ma arsalna rasulan min rusulihi almi'ati.
Ice min ɗin fil aya. In ka lura akwai min. Wa ma arsalna min rasulin. Wannan min ɗin mazidatu. Ana ce masa mazidiya ko sila. Ba ƙari ne a Alƙur'ani ba, a'a, a nahawu ne. A nahawu ba ta aikin komai, in an cire ta ma harka daidai take tafiya, sai a ce mata ƙari ce, ba ta da mahalli al'irabi. Litaqawiyatil kalam, aikin da take yi ƙarfafa maganan. Wa ifadatil umumi, take tana ba da fa'ida ma min rasuli, don a nuna ma gaba ɗayan manzanni an ba da umarni a bisu duka. Shikenan, sai mu koma can inda muka tsaya, fasilan can tamu mu ɗauka a wurin. Kama akhbara ta'ala anna ula'ika zalimina, wancananka azzaluman nan wanda suka cuci li anfusihim, macuta ga kawunansu, bitahakumihim, da kai ƙaransu ila tsaguti. Wato kaga ga manzon Allah fa guda ɗaya musulmi ne, ga manzon Allah, amma sai ikira ba Yahude, yake mu tafi wurin Yahudawa, ma'ana sun fi gaskiya. Ila taguti wasu dudihim an tahakumi ilaika, suka ɗauke kansu da kawo hukunci a wurinka, ayyuhar rasulu. Law ja'uka, da za su zo maka mutanassilina, suna baka uzuri, ka yi haƙuri, sun yi kuskure, da dai da dai, min khati'atihim. Mustaghfirin Allah, suna neman Allah ya musu gafara, sun yi kuskure, ga ka su ɗauki hukunci su kai wani wuri, min zunubihim. Wastaghfarta lahum, kai ma bayan ka tabbatar da kuskurensu ka nema masu gafara. Anta ayyuhar rasulu, kai ɗin nan ya jakadan Allah, ai sa'alta Allah ta'ala, ka roƙi Allah, ka roƙa masu Allah al-magfirata. Law hasala minhum, inda wannan qadiya ta uku, hadha la dalla zalika ala taubatihim. Mutum ya taɓa tuba bai karyo ba. Ka riga ka saba wa Allah, ka zo ka tabbatar a gaban manzo Allah ka saba wa Allah, kuma inda ka saba wa Allah ma akan manzon Allah ne, ka ƙi zuwa wurin manzon Allah, ka je ka tafi wani wuri kana neman Allah yi maka gafaran kuskuren da ka yi. Wa taballahu ta'ala alaihim fa wajaduhu, za su tadda Allah azza wa jalla tawwaban rahima. An kun duba ƙarshe, mu da irin namu, ire-iren namu, full stop ne, nukuta ce kamila, cikakken wurin tsayawa. To kaga yanzu in akwai wani abu a baya ana iya zuwa a duba shi. Ba za mu zauna kullum ana tsakiyar ƙarshe akwai na haru. Eh, zan iya mantawa yanzu in ce haza ma na ce malam ga full stop, akwai na haru a baya, amma ba mu sani ba, kila kana da wata manufa. To don haka mun koma na haru. Taqaddama anna al-khitaba, bayani ya gabata, magana nan bisigatil jam'i ta taso. Wa in kana mutahakimani, duk da wa'inda ake wa hukuncin ithnaini faqat, fa innal hukuma amun, hukuncin ya haɗa su da wasu da za su taso daga baya ma fihim, da aka yi zo da jam'i. Wa fi gairihim fa kullu man yasduru anhu, duk wanda haka ta faru gare shi, hadha nau min adh-dhanbi, fa tawbatuhu hiya ma zakara ta'ala fi hadhihi al-aya. To shikenan, sai mu koma inda muka tsaya. Hadha ma'ana al-ayati ar-rabi'atu was-sittun. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. Ita ce ai. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Wancan magana da ba shi ne cikakken fassaranta.
Allahu a'lam. Wa amma al-ayatu thaniya al-khamisatu was-sittun fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To wannan kafin mu fita ayan la yu'minuna, wannan naru muna iya karanta shi tunda ayan ta zo ƙarshe. Wannan kila inna hadhihi al-aya, wato wannan ayan fala wa rabbika la yu'minuna nazalat fi Zubair wal Ansari. Zubair ibn al-Awwam fa kai ka tuna shi, ka gan shi a menene Masar a shi wancan da nake tambaya daban nazarin sa ko da gaske ne Mashari'ul Ashwaki. Baka ga wannan ba to baka karanta ba wannan littafi ya shiga a hadan ka ya fita. Eh hai da Allah kai shiru kawai. An yi littafi a yanyi asararsa, ya je ya yi kwana da kwanaki ba a gurza shi ba. Kash. To ba zan ce maka ba, kai kuma zan ce maka. Wai ba zan ce masa ba amma zan ce masa. Ɗaya ne daga cikin mutumin da ya kashe arne 100 da hannu. Az-Zubairu. Shi ne aka ce Umar yake cewa yana faɗa irin salon faɗan damusa. Da duk wanda ya san salon faɗansa irin salon faɗan damusa ne. Shi ilhama ne, training ya je ya yi, Allahu alam. Amma dai babu wani ɗan mace da suka taɓa gaba da gaba bai murɗe shi ba. Babu ba makewa da takobi ba, a murɗewa da hannu da ƙarfin cin ƙaura. To haka, to amma shi ne abu ya same shi da shi da ansari, ba ansari suka yi rikici. In ba halin ɗan adam ba, waye ma zai zauna yana faɗa da wannan? Da masu babu ruwansu. In dai kana da gaskiya za ka faɗa ko da wane ne kana ganin kana da gaskiya. Wai wani sojan mu ne nan suka je Sudan. Su sojoji sun fita faturon suka yi karo da jaki, mota su ta faɗi, wasu duk suka ji ciwo, jaki ya mutu. Da gari ya waye sai ga bai jaki. Yake sannan ku ina babban ku duka? Aka ce gashi, ta ce to ka biya ni jaki na, yaran ka sun fita jaki na sun kashe min jaki. Sai suka fashe da dariya kawai, sai ikon Allah. Saɓanin sojoji ko babanka suka kashe ai sai gudu. Don kada ƙara gaba biyu. Ya aka yi babanka ya tare musu hanya, gashi nan sun faɗi sun mutu. To jaki ya zo ina neman a biya shi jakinsa, a biya shi jakinsa. Saboda haka nan yaran ka jiya sun fita sun kai karo motarsa ta buge jaki na ya mutu. Ka fito da su su biya ni kuɗi na. Garin adalci. Mu sai dai adalcin da baki. Amma fa aikace wala. Kowa dama ka faɗi. To ayat ta sauka ne akan Zubairu da Ba'ansari. Fi qadiyati saqail bustani, a matsalan shayar da gona. Wato a harkan noman rani. Idh ikhtalafa wa ata ya Rasulullahi, suka yi saɓani aka sarƙe, aka rasa mai gaskiya, kowa ina ga shi ke da gaskiya. Suka zo suka samu annabi. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, to Zubairu ne kusa da ruwa, ya ce wa Zubairu, isqi ya Zubairu ardaka, ka shayar da lambunka, thumma arsilil ma'a ila ardi jarika, daga nan ka saki ruwan zuwa gonan makocinka. Ai al-awwalu ne fal awwalu. Faqala al-ansari, ba ansarin nan ya kalli annabi, ya ce araka tuhabi ibn ammatika, ina ga kana son kai wurin dan goggonka, saboda dan goggonka ne zaka ce ya fara bayarwa kafin ni.
Ba shi ba dai bai iya magana ba. Tunda Zubair bin Al-Awwam dan goggon annabi ne, dan Safiya ne. To habi kana muhabati, kana nuna fifiko akan dan goggonka. Da za ka ce zai yi ban ruwa tukuna sannan a yi bani ruwa. Fatalawwana wajh Rasulillah. Ba dole ba fiska annabi ta canza. Jini ya cika ta. Wa qala liz-Zubair isqi ihbisil ma'a hatta yablugha al-jadra. Ka shayar da lambunka ruwa ya ƙoshi, sannan rijiyarka ka tsare ka zuba a rijiyarka sai ya cika, daga nan ka saka masa ruwa. Da sulhi ya yi musu, ka shayar tunda yana cikin uzuri, to kakka riƙe ruwa, ka saki ruwan ije i bayar. Amma yanzu tunda yake baka yadda ba, adalci za a yi. Dama adalci za ka shayar da lambunka ka cika rijiyar ka sannan ka saki ruwan. Yanzu a koma kan hukuncin Allah, shayar sannan ka ajiye ka riƙe ruwan sai ya cika rijiyarka, daga nan ka saka masa ruwan. Fa nazalat aya wal hadithu fi sahih al-Bukhari. To haka da sulhu yayi musu, amma da wannan ya je ya cako magana ce to bari yayi adalci. Shi kuma bai fi ƙarshen ta ma shi ya rawaito, shi ke karantar da labari, ka san bai fushi ba, shi ke ba da labari wannan kaya a kaina ta sauka. Kaji kaji mun yi faɗa da Zubairu a kaza kaza kaza, na je na gaya annabi wannan magana, sai ice masa kaza, ice masa kaza, ni ne ba. Kaga ya karɓi hukuncin, bai yi fushi ba. Inda wani ne daga nan zai ridda. To tun da yake abin haka ne ba, na iya bar musulunci, to ka bari, me amfanin ka ciki da can? Kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, uratun illa man kasaitu. Fa inna Allah ta'ala yaqulu fala, ay laysa al-amru kama yas'umuna. Thumma yaqsimu ta'ala, sannan Allah ya rantse fa yaqulu wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka ayyuhar rasulu, sai sun kama ayyatalubuna hukumaka, sai sun nemi hukuncinka. Don kana musulmi ba ka hukunci da maganan manzon Allah, musuluncinka bai cika ba. Kun ga yanzu za mu tafi lahira da aiki, sai dai Allah ya gani muna so a yi bai dai ayyukan da muke yi don a yi wannan hukunci ko sun isa. Dan yau ba abun da za mu yi sai mu yi karatu, mu sanar da mutane mai yawa, ta inda in an ce ai kowa ya ce dole dole, to ko faɗa za a yi lokacin a yi. Amma a yi faɗa ta kun duba muhasabatu qabla al-amali, sai an duba ana da mutanen da za a yi haka, mutane sun fahimci hakan. Yanzu in ka tashi ka ce ai shari'a, za a ce baka fitinan ne, kai kata da kai ne mai ta da zaune tsaye, mutane na zaune lafiya. Ay yatalubuna hukumaka fima iktalafu fihi waqtalata alaihim, abun ya sarke musu min umurihim. Thumma ba'da hukumika la yajiduna fi sudurihim adana shakki. Kuma bayan da ka yanke hukunci ba su samun ko da ƙanƙanin shakka a zukatansu fi sihhati hukumika wa adalatihi wa fi taslimi lahu, haka ba da kai ga hukuncin, war rida bihi. Wa huwa ma'ana al-haraj al-mutabaqqa fi qawlihi thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa'annan su ne ayoyi guda biyu da abun da suka ɗauka.
Wannan وهو معنى الحرج وهو معنى الحرج المتبقى.
Hmm? Wa huwa Eh, shine ya ce wa huwa ma'ana al-haraj.
المتبقى الحرج.
Wannan magana taslimi wa fi taslimin lahu wa rida bihi shine abin da ya rage ai, shine ayan da ta rage wanda ba sai an kawo shi ba. Al-mutabaqqa menene rage? Sun mala ya jidu ba shi masala ce mai zaman kanta ba, shine abin da ya rage ai. To gashi can an faɗe shi a baya.
Hidayatul ayataini. Na farko, wujubu ta'atir rasuli sallallahu alaihi wasallama fi ma ya'muru bihi wa yanha anhu. Kaga kun tuna littafin da ake karantar da yara a ibtida'i, ta'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ta'atuhu fi ma ba a kai shi ba, akwai ɗaya da larabci ne ya gagara. Kaga gaskatawa, sai ɗa'a, sai nesatan, sannan sai mutum ba zai yi komai ba sai yadda ya zara wacce na bu mana ha an huwa tsajara. Kaga nan shine aka dunkule a nan ayat ta zo da shi, wujubu ta'atir rasuli. Ai kaga ba za ka gano a me ba. Ta'atur rasuli fi ma amara, ijtinabu ma naha, Allah ya ubadallah illa bima shara'a, qabalahu kulluhu tasdiquhu fima akhbara. Na biyu, butulanu man yaz'amu anna fil ayati dalilan, watsewan mai ɗaukan cewar wannan aya hujja ce ala jawazi talabil istighfari, halaccin a nemi annabi gafara minar rasuli. Wai yanzu idan ka saba wa Allah sai ka je ka roƙi annabi yi maka gafara. Ai ayan ma babu wannan ka nemi gafara, sai aka ce su zo gaban annabi su nemi Allah gafara, sannan annabi ya sa baki ya nema masu gafara. Kuma wannan ma ba ma sharaɗi ne na duk sabo, ko da wannan ɗin ma a ce a je wajen annabi a nemi Allah gafara sannan annabi yi magana. In haka ne da annabi ba zai mutu ba kenan, dole ya ci gaba da rayuwa saboda hakan. Sai kaga wannan ya nuna butulanu, bacin ra'ayin mai cewa mai ɗaukan anna fil ayati dalilan ala jawazi talabil istighfari, neman gafara minar rasuli. Li'anna qawluhu ta'ala ko walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka, al-aya nazalat fi rajulaini. Ita aya ta sauka ne akan mutane biyu, alladaini arada attahakuma ila Ka'ab ibn al-Ashraf, masu wanda suka nemi za su kai hukuncin su wurin Ka'ab al-Yahudi, su ɗauke hukuncin su daga musulunci su kai wa Yahudawa. Wa iraduhuma, da ƙin yaddan su an rasulillahi, hukuncin manzon Allah, suka fifita hukuncin ba Yahude akan hukuncin annabi. Fashtarata taubatuhuma, aka sharɗanta tubansu itiyanahuma lirrasulillahi. E lalle ne tunda ka kai annabi suka sabawa, sun ki kai wa annabi hukunci, su zo wurin annabi su nemi Allah gafara, sannan annabin da kansa ya nema masu gafara. Wastighfaruhum Allah ta'ala wastighfarur rasuli sallallahu alaihi wa sallama lahuma, wa bidhalika tuqbalu taubatuhuma. Mutane ne guda biyu, wa illa fala taubata lahuma. Wannan hukunci keɓaɓɓe ne a gare su. Amma man adahuma, amma wanda ba su ba, fa taubatuhu la tatawaqqafu ala itiyadihi li rasulillahi. Tubansa bai tsaya je wa annabi ba. Inda ka saba ɗin nan ka tuba a nan, a Kinkinau ka saba ka nemi Allah gafara a Kinkinau, ba sai ka je wajen annabi ba. Wala listighfarihi lahu, kuma ba a nemi neman gafaransa ba ga mutum. Wa hadha mahallu ijma'in bainal muslimin. Akwai naharu ko na kallon shi na baro shi kuma kuka ƙyale ni saboda babu wurin magana. Talabul istighfari na uku ne. Wadhalika annahu law kana kullu dhanbi mudhnibin, inda za a ce duk mai laifi la yaghfiru lahu illa idza atar rasulullahi, ba za a yi masa gafara ba sai ya zo wa manzon Allah. Wastaghfara lahu, da ya nema masa gafara, lamata ba ahadu, ai da ban ba wanda zai tuba.
Wala lazima an yabqa rasulu, kuma da ya zama dole annabi ba zai mutu ba. Ya zama hayyan. Liyastaghfira lil mudhnibina, don ya dinga neman gafarawa masu laifi, bi mithli hadha dhanbi. To yau yawan mutane Saudiya kaɗai sun isa. Ka dubi gabacin duniya, ka dubi yammacin duniya. Ana karto shi mota zai. Ina littafin? Shine motar. Bi mithli hadha dhanbi wala qa'ila biha. Babu wani wanda ya tafi akan wannan ra'ayi. Wala ya aqilu, kuma ba a fahimtansa, walam yushra, kuma ba a yi umarni da shi ba abadan. Wa kullu hikayatin dhukirat, duk wata hikaya da aka kawo ƙarƙashin wannan ayan fi hadhihi al-mas'ala fa hiya batilatun. Shikenan, sai fa'ida na biyu ko kuma hidaya ta biyu. Na ta uku, kullu dhanbin kabura aw sagura, duk wani laifi babba ne ko ƙarami, yu'tabaru zulman lin nafsi. In dai laifi ne, in kai laifi, ƙaramin laifi ko babban laifi, ana ɗaukan shi cutar kai ne. Wata jibu taubatu minhu, kuma lalle ne a tuba daga laifin, bil istighfari wan nadami wal azmi ala adami muraja'atihi, da yankewa ba za a koma ba bi halin min al ahwali. Ai a nan ya wajaba mutum ji kunya Allah. Ka je ka saba, ka san ya ganka, an ce ka ji kunya daga Allah, mafi cancantan jin kunya. To ka zo ka tuba kuma ka sake. Na biyar ko? A'a, na huɗu ne. Wujubu tahakumi ila alkitabi was sunnah. Wajabcin kai hukunci zuwa ga Alqur'ani, zuwa ga sunnan Annabi, ko a cikin gidanka ko a mu'amalar wurin aikinka. Wa hurmatu tahakumi, da haramcin kai ƙara ila ghairihima. Na biyar, wujubur rida bi hukumillahi, wajabcin gamsuwa da hukuncin Allah wa rasulihi, da manzonsa, wa taslimu bihi. Akwai naharu na ƙarshe, qada ahlul ilmi, ma'abota sani a ɓangaren noma. Kada ku ɗauka wai musulunci farillan sallah kaɗai ya iya, yadda mutane ke ɗauka. Wankan janaba kaɗai ya sani, sai wankan haila, sai wankan jinin aihuwa, sai kaciya, sai ya sani. A'a, sana'ar duniya musulunci ya zo da Alƙur'ani, akwai rayuwar duniya da lahira. Har ana ce bai halatta ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah a ciki. Me ake ganin arhansa? Kasuwanci. To kasuwanci sai ga yana nema yafi wahala. Don dai bai halatta ka yi kasuwanci ba ka karanta kasuwanci ba. Dole ne ka karanta kasuwanci a addinin musulunci, karanci dai ko da mabadi'u ka iya. Amma baka karanta babin buyu'a ba a kowane littafi, yau ko Iziya baka tsaya ka fahimci menene buyu'an Iziya ba, ka ce za ka je kai kasuwanci, kason haram kake ci. Kason haram kake ciyar da iyalanka, da haram kake sadaka. Domin an gaya ma bai halatta kai wani aiki sai ka san hukuncin Allah a kai. To kuma ya aka yi kaje ka sai rumfa ko ka yi hayan rumfa, baka san mai Allah ya ce akan kasuwancin nan ba. Labudda ne ka san wannan haya ce, a'a ƙodago ne, a'a sayarwa ne, wanne irin buyu'a, bai'ul murabaha ko bai'ul muqayasa. A kasuwan wanne irin ciniki ake, mukayasa ko murabaha? A'a, kai wanne ne gifi maka sauƙi, mukayasa za ka yi ko murabaha?
To kuma yanzu ba yanzu zan maka wannan ba, ko na gaya ma lokaci yayi kaɗan da za a iya maka cikakke, sai dai ka ɗauki littafin kar ka tafi wurin malami da kusa da kai. In ku kana zuwa karatu a nan, kai ka san mun karanta wa'annan duka, sai dai yayin da ake karantawa ka ƙi zama. Mun karanta Minhajul Muslim, mun karanta tun daga Ahalari, Ishmawi, Iziya, mun sauka ba mu san adadin saukar da muka yi ba. Mun karanta Risala, ba mu san adadin saukar Risala da muka yi ba. To han Muktasar mun sauke, muna kan komawa. Akarabu mun kai shi ƙarshe, a can ƙarshen gado ne duniya ta kife da mu. To saboda kana kaga babu wani uzuri, dole sai ka nemi yanzu ka je ka ɗauko karatunka da ka iya, ko ka je wajen wani ya biya maka. An riga an yanke ma uzuri ɗan kasuwa, amma na nan Kinkino khasa da masallacin nan. Saboda haka na ahlul ilmi anna saila, noma wato ruwa, idza kana bisababi matari, ina ruwan sama ne ya sako, arziki ne daga sama, fa innal a'la yuqaddamu ala safuli, ana fara ba wa nasaba ne kafin a zo na gangare. Don daga shi nan an yi shi yana kwararowa sai ka tare, ya ba wa wannan, ya ba wa wancan, ya ba wa wannan. In ka ƙoshe ka sake shi da fi na ƙasa, ka sabe har a kai na ƙar fal awwalu fal awwalu hal ila akhirih. Fa yusqa man wasala ilaihi sailu, wanda ruwan ya kawo gare shi ko rafin zai shayar hatta ya balugal ma'a alka'abaini. Rijiyarsa, duk lambu za ga yana da rijiya, to zai tare ruwan haɗe kai idon kafa fi ardihi. Thumma yursilu saila, daga nan ya saki ruwan kullahu ila man tatahu. Kaga wannan musai dai yan dam. Daga can inda aka yi dam ɗin ana sako ruwa itaho itaho malalala itafiya wasu kilomitoci. To za ka iya tare shi gaba ɗaya gonarka. Sannan ka tare shi ya zauna a rijiyarka, ka saki ruwan, ka mayar da gonan ka sharkat. Daga nan ka sake shi ya wuce. Na dama sai na hagu, na dama sai na hagu, har ruwan ya kai inda zai kai. Duk an masa kwami-kwami. Ba wai yanzu ne aka san tuntuni ana irin wannan noman. Yanzu ne aka kashe noman da ƙarfin tsiya. Wanda da mutane suna da hankali, duk inda za a je a yi musu magana, hayya hayya, ga bana ga baɗi ga ce o'o, mu yanzu abu ɗaya muke nema. Kuɗinka koma da su. Indominka, taliyarka koma da ita. Mu muna bukatan zaman lafiya ne. Muna son a tsarkake mana dazuzzukanmu, mu shiga mu nemi abinci, ba sai ka ba mu ba. Abincin akwai a ƙasa. Wannan kawai shine ajandan mu. Duk wata ajanda ma a batta. Sauran mutane masu ƙara ajandodinsu su ƙara, amma wannan ajandan ta shafi kowa. Ta shafi attajiri, ta shafi talaka. Ta shafi sarki, ta shafi ta mabiya sarki. Ta shafi maza, ta shafi mata. Mu kawai abin da muke nema zaman lafiya. Ma'ana ba maganar zaman lafiya, dazuzzukanmu ya zama za mu shiga ko da daddare mai aiki mu dawo. In ka ga wani abu ya same mu sai dai kura ko maciji. Wannan maciji ba ruwan shugaban ƙasa da macijin da ya cije mu. Ba ruwan gwamna, ba ruwan ciyaman. Wannan muƙaddari ne daga Allah. Mu da dabban daji ne muka yi arangama. Amma ɗan adam dai to ya kamata an tare mana shi. Muna biyan haraji, muna biyan kaza, muna biyan kaza, muna biyan kaza. Mun je noma an koro mu. Ba korowa kaɗai ba, mun je noma an kashe, an kashe, an kama. Mun kai ƙara an ce ku je ku ceci kanku.
Ko tsayawa muka yi faɗa, in aka yi muka yi faɗa ma muka karɓe sanduna su, sai a karɓe sanduna su sake zuwa su zo su same mu su kashe mu kenan. Mun yi faɗa da su, mun karɓe sanduna. To amma sanduna ce ina suke? In ku ba haka ba, a yi mana ɗaya bayan ɗaya. Mu dai ba mu san inda aka nufa ba. La nadari a sharran urida aw khairan urida, lakin al-aqrabu ash-shar. Thumma yursilu as-sayla kullahu ila man tahtahu wa yasqi, thumma yursilu ila man tahtahu, wa hakadha, wa huwa al-qawl al-malikiyya. Wannan shine ra'ayin fahimtar Malikawa, ma'khudhun min hukumi rasulillahi. An ɗauki wannan daga hukuncin annabi fi qadiyyati Zubair wal Ansari, wa huwa al. To na ganan za a haƙura ko da lokaci bai yi ba, ya mun yafi. Eh, wa alaikum assalam. Aha. Ha? Eh. Faɗe shi. Sharhul ya ban ganye ba. Eh, sharhul kalimati na'am.
Kalma na uku, ƙaunar balighan.
Qawlan i.
Inda ya ce kalamun qawiyyun yablughu shaghafa qulubihim.
Eh, magana mai ƙarfi, mana magana ta shiryayya wanda maganan babu kwana-kwana a ciki, ta fito fili, shine balaga. Balaga ka faɗi abu ya fito fili, wanda maganan har za ta kai cikin ainihin ƙwaryan zukatansu. Zuciya ya kamar ɗan ƙoƙo take, to ta shiga cikin zuciya li balagatihi wa fasahatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.